Wane ne ya gaya wa ɗan gidan sarkin Gobir cewa wannan ɗan majalisa ɗin shine ya biya kuɗi don a kashe sarkin Gobir? Tambayar farko kenan. Wa ya faɗa masa? Shaitanur rajim, bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To a gurguje, kamar yadda kafin mu fara abin da ya tara mu, akwai ta'aziyya da muka yi jiya, yau ma za mu maimaita saboda wasu 'yan bayanai da nake so zan yi minti 10. Na farko, kamar jiya, muna ta'aziyya ga ɗaukacin al'ummar mu musulmai ga baki ɗaya na wannan ƙasa Najeriya dangane da kisan gilla da aka yi wa sarkin Gobir, da fatan Allah subhanahu wataala ya ji kansa, ya gafarta masa, ya kyautata makwancinsa. A bayan ɗan bayanan da muka yi jiya, to sai dai a yau abin da ya sa na zaɓi kafin na ce komai ko kafin na yi wani karatu in ƙara yi wa 'yan uwa bayani kan waɗansu 'yan bayanai ko in ce waɗansu 'yan maganganu, shine saboda abubuwan da suka biyo bayan rasuwa ɗin, abubuwan da suka biyo bayan me, bayan mutuwarsa ɗin. To da farko akwai bidiyo da yake ta yawo na ɗansa, ko in ce jikansa ne ko wane ne, wanda aka kama su tare, wanda ya bayani cewa akwai wani ɗan majalisa wanda yake wannan ɗan majalisan yana da hannu wajen kashe shi sarkin Gobir. To da farko ina da tambaya ne dangane da wancan labarin da ya fito daga bakin ɗansa. A watakila kamar yadda mai yiwa mai saurare na shi ma kansa yake da tambaya, shine wane ne ya gaya wa ɗan gidan sarkin Gobir cewa wannan ɗan majalisa ɗin shine ya biya kuɗi don a kashe sarkin Gobir? Tambaya farko kenan, wa ya faɗa masa? Idan ɗan gidan sarkin Gobir a'a shine ya haɗa waɗansu dalilai da yake da su, ƙarƙashin wannan dalilan sai ya gano da hannun wannan ɗan majalisar, to wani abu ne daban. Idan kuma 'yan kidnapping ɗin da suka yi kidnapping ɗinsa da shi da babansa ne suka ba shi labarin cewa ɗan majalisa kaza shi ne ya ba mu kuɗi don mu kashe mahaifinka, to in haka ne, to in ba mu manta ba a baya in muka waiwaya, ɗaya daga cikin jagororin kidnapping, Bello Turji, ya taɓa ba da labarin shi ma akan abin da ya shafi Bello Matawalle, cewa Bello Matawalle shi yake ba su makamai, yake taimaka musu. To kamar yadda na faɗa a wancan lokacin, yanzu ma zan ƙara maimaitawa, domin watakila wani bai saurari wancan abin da na faɗa ba, ko kuma ya saurara, amma zan maimaita kusan kalar abin da na faɗa a can. Abin da nake so in faɗa shine, ba na jin cewa shi ɗan kidnapping ɗin da suka kidnapping ko da yake kidnapping ɗin mutane, a kama su, ya kama su a bashi kuɗi sannan ya sake su, ba na jin cewa da gaggawa ba hannun jami'an tsaro ya je ya sha wahala ba. Zai iya faɗar gaskiyar waɗanda su ne suke ɗaure mara gindi su bashi makamai, kuma idan an so a kama shi su kira shi su gaya masa cewa ya gudu daga inda yake ɗin nan, gashi nan an taho kama shi. Ba na jin cewa 'yan kidnapping ɗin nan za su iya kasassaɓa su dinga faɗar sunan iyayen gidansu a raha a cikin daji. Ni a tunanina ina ganin ba za ta taɓa yiwuwa ba. Domin me? Domin ni abin da na fahimta shine, ko da 'yan kidnapping ɗin nan su ne suka gaya wa ɗan gidan sarkin Gobir cewa wancan ɗan majalisa ɗin ne wancan abun, to ni ban wanke wancan ɗan majalisan cewa ba hannunsa ba, ba haka nake nufi cewa na wanke shi ba, amma dai wato suna ƙoƙarin, in su ne suka bashi labarin ya zo ya faɗa mutane, suna ƙoƙarin kautar da mutane daga kan asalin waɗanda su ne a kabira mujrimai haɗin, asalin waɗanda su ne muke zargi, asalin waɗanda su ne suke da ruwa da tsaki, waɗanda ko shakka babu zargi mai ƙarfi ba zai sauka daga kansu ba. Su waye? Su ne musamman gwamnatin jiha ta Sokoto. Me yasa na faɗi haka? Saboda abinda waɗansu daga cikin 'ya'yan sarki ɗin suka faɗa wa mutane ko suka faɗa 'yan jarida. Na farko, 'ya'yan sarki, musamman wata mace da naga ana hira da ita kuma kowa ma ya ganta a social media, ta ce ba yanda ba su yi ba, bayan sun haɗa kuɗi, bayan sun yi karo-karo, sun nemi su je su kai, amma mataimakin gwamnan Sokoto Ƙarƙashin jagorancin gwamnan Sokoto suka ce musu su jira, su ma suna nan suna iya bakin ƙoƙarinsu, kuma sarkin Gobir na nan cikin ƙoshin lafiya, suna kwantar musu da hankali amma na ƙarya. Har sai da aka wayi gari aka kashe sarkin Gobir tukunna, sannan gwamnati kuma ta zo ta zama ta ji kunya. Me yasa zan ce ta ji kunya? Domin asirinta ya tonu. Domin mu a gurinmu kashe sarkin Gobir akwai hannun gwamnati a ciki. Duba ga abin da ya faru lokacin da ake ƙoƙarin kai kuɗin fansa don a karɓo shi, lokacin da suke ƙoƙarin dakatar da mutane kuma alhali su ɗin ƙarya suke, ba wani ƙoƙari da suke yi. Domin abin da ya faru akan sarki shi yake nuna cewa ba su yi ƙoƙarin komai ba, ƙarya suke, da abin da suka faɗa yaudara ne. To shi yasa nake ganin idan ma akwai hannun ɗan majalisar can, to ɗan majalisar can zai zama shi ma ɗan aike ne. In akwai hannunsa kenan, zai zama ɗan aike ne. Kuma abin da nake so in gaya wa mutanenmu, maganar 'yan bindigan nan ta daina zama hujja, domin mutanen banza ne. Mutanen banza ne totally, 'yan iska ne na ƙarshe. Kar ku yi tsammanin abin da suka faɗa ya zama gaske. Domin na imani har ga Allah babu yanda za a yi wa'innan tsinannun 'yan bindigar su dinga ba wa mutanen Najeriya labarin mutanen da su ne suke ɗaure musu gindi, wallahi ba za su faɗa ba. Domin idan sun faɗi sunan waɗanda suke ɗaure musu gindi, to ai su ma tasu ta ƙare. Ta yaya za su faɗi sunan waɗanda suke ɗaure musu gindi? Ai ba za su faɗa ba. Musamman ma in ba hannun jami'in ba kama su aka yi suka ji jiki ba, haka kurin araha suna da daga cikin daji su dinga faɗan sunayen wanda suka ɗaure musu gindi, wallahi ba za su faɗa ba. Shi yasa nake ji mana tsoron kada abubuwa guda biyu su dinga samu. Wato na farko, su kama mana wanda muke ji da shi su kashe, daga baya kuma su ba mu saƙo na kuma mu zo mu dinga faɗa a junanmu. Saƙon shine bayan sun kashe mana wanda yake mai amfani a cikinmu, kuma sannan su ƙara kallon wani wanda yake mai amfani cikinmu, mu al'ummar Hausawa, su ce mana shi ya sa su. Da fatan mutane za su fahimce ni abin da nake faɗa. Su zo su kashe mana mutum, sannan kuma daga can kuma su ba da sautin cewa wane ne ya sa su, kuma wannan wanan wataƙila ƙarya suke masa, domin ta yayyuwa ƙarya suke yi. Domin ya kamata duk abin da za mu yi mu a matsayin mu na musulmai mu dinga ɗora abin a ƙa'idar da Allah ya ajiye mu. Domin kamar da na faɗa a lokacin da suka ce Matawalla ne ke ba su makamai, abin da na ce ban wanke Matawalla ba kuma ban ce shi ne ba. To kamar yanzu ma ban wanke wancan ɗan majalisa ba, kuma ban yarda da abin da 'yan kidnapping suka faɗa ba. In dai 'yan kidnapping ne suka gaya wa ɗan gidan sarkin Gobir cewa ɗan majalisa ne ya sa su su kashe babansa, ni ban gamsu ba da maganar 'yan kidnapping. Me yasa ban gamsu ba? Allah subhanahu wataala, kamar yadda na faɗa a can gurin ayar zan maimaita. Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah ya ce wa'lamu anna fikum rasulullah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakinna Allah habbaba ilaykumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun. Wannan ayar kai tsaye Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa lallai idan mutum irin yana da hali irin ne wa'annan yanki da nafin din, halin banza, hali wanda yake ba nagari ba, ko kuma in ce a duk lokacin da mutum ya kawo labari, a farko wannan labari din yana da kyau a fara tsayawa a masa kallo na tsanaki, a sa basira da hankali da tunani akai kafin a yi da abin da ya faɗa. Idan aka yi bincike na gaske, wannan binciken gaskiya din na gasken gaske, 'yan gaske su bincika, in suka gano cewa abin da ya faɗa gaskiya ne, sannan a hau kai. Amma yanki da nafin mu mun fi ƙarfin daga sun gaya mana magana mu yadda, domin 'yan iska ne, suna iya zuwa su yi mana barna a daji, sun kashe mana mutane, kuma su dawo su haɗa mu faɗa da waɗansu 'yan uwanmu a cikin gari su ce su suka sa su suka yi wancan aikin. Ina fatan jama'a za su fahimce ni. Saboda haka to shi yasa yau yanzu in nan ma kafin ne karatun da zan yi na zaɓi, lallai in yi mutane bayani cewa ai hankali da abin da 'yan kidnapping ɗin nan suke faɗa na me, na maganar cewa wane ne ya samu mu kashe wane, wallahi tallahi kar a yadda da irin wannan maganar. Amma idan suka zo hannu, bincike na gaskiya wanda aka sa ilimi a ciki ya tabbatar da wancan wanan da hannunsa, to magana ta riga ta ƙare, babu wani dogon lissafi. Idan kuma maganar yan kidnapping yana iya zama hujja, in sun ce wane ne ya sa su su aikata kaza, wane ne yake sa su yi kaza, to ai sun ce Matawalla ne yake ba su makamai, me yasa ba a yi Matawalla komai ba? Kaga ai ta inda zaka san kenan duk abin da za su faɗa sai an tace an tankaɗe tukunna sannan a yadda. Saboda haka ba za mu dinga yadda da maganar su ba. Su dai a gurinmu ‘yan iska ne, kuma in mun samu dama ko mu ko su su san wannan.
Sannan labarin da za su ba mu, su ji a ransu cewa in sun ba mu sai mun ga dama mu yadda, sai mun tankaɗe, sai mun samu hujjojin da suke nuna mana lallai cewa wannan abun da suka faɗa ɗin nan gaskiya ne, sannan mu amince da abun da suka faɗa. Amma in ba mu samu dalili ba, wallahi ba za mu dinga amincewa da maganar su ba, domin za su dinga mana barna cikin daji, su kashe mana mutane, sannan kuma su dawo cikin gari su haɗa mu faɗa da waɗanda suke kuma a gurin mu mutanen kirki ne. Idan muka kalli maganar da shi ɗan majalisa ya faɗa, an yi hira da shi a media, Aliyu Mustapha Sakkwato, in dai ban manta sunan ɗan jaridar da ya hira da shi ba, ya kira shi a waya, ya tambaye shi, ya ce masa ga abin da ɗan gidan sarkin Gobir ya ce ‘yan kidnapping sun faɗa masa cewa kai da hannunka cikin kashe mahaifinsu. Ɗan majalisar abin da ya faɗa, ya ce ai shi ɗan jaridar ya san irin ƙoƙarin da shi wannan ɗan majalisar yake yi akan ganin an yi maganin harkar kidnapping ɗin nan. Har ma ‘yan kidnapping ɗin, shi kansa ɗan jarida, ɗan majalisa ɗin, sun masa alƙawarin za su kashe shi ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Idan abin da to ɗan majalisar nan gaskiya ne, shi ma kamar yadda ya faɗa, ya ce shi da kansa ‘yan kidnapping na neman sa za su kashe shi. Jama'a, idan da gaske ne, ashe kenan shi ma ɗan majalisa ɗin in maganarsa gaskiya ne, ashe shi ma yana cikin target ɗinsu. To in dai yana cikin target ɗinsu, to za su iya mai ƙazafi, za su iya masa sharri. Idan muka buɗe ƙofar cewa in dai yan kidnapping sun ce da hannun wane cikin abin da muke aikatawa, za mu yadda kawai mu ɗauki maganar da suka gaya mana da muhimmanci, to billahi allazi la ilaha illa huwa za su zo su dasa mana wani abin da gwara waccan ɓarnar da suke mana ta cikin daji da abin da za su dasa mana. Domin kurin za su dinga zama suna duba mutanen kirkin cikinmu, suna lissafa sunansu, su ce da su su ne suka sa su su dinga kidnapping. Ku gane wannan. Shi yasa kar mu taba yadda da maganar da yan kidnapping za su dinga gaya mana. Mu mu dinga tsayawa da hankalinmu da tunaninmu da abin da muka gani yana faruwa na yau da kullum, mu dinga yanke hukunci. Wannan shi zai fi mana alkhairi sama da abin da za mu dinga ji daga bakin su, domin su mutanen banza ne, yan iska ne, bai kamata muna yarda da maganar su ba. Wallahi mu yi a hankali. Wannan shine. Sannan matsayarmu har yanzu akan wannan, matsayarmu shine har yanzu ba mu ɗauke laifin waye wannan abin da ya faru. Shine matsayarmu ɗin da zan faɗa, laifin waye wannan abin da ya faru. Wannan abin da ya faru, mu a matsayarmu har yanzu ba mu ɗauke abin da ka kan laifin gwamnati ne ba. Har yanzu a gurinmu wannan abin da ya faru na kashe sarkin Gobir da aka yi laifin gwamnati ne, kuma gwamnati ba za ta iya fita daga cikin wannan ba. Domin me? Domin gwamnati ko ta jiha ko ta tarayya su suke da soja, suke da ɗan sanda, suke da immigration, suke da custom, suke da duk wani irin jami'in tsaro na ciki da na waje, wanda idan ana son a kama yan kidnapping ɗin nan gabaki ɗaya, billahi allazi la ilaha illa huwa, 24 hours yayi yawa, duka za a tattara su, an san inda suke kuma za su zo hannu. Amma saboda me? Saboda gwamnati ba da gaske take yi ba. Saboda a cikin jami'an gwamnati din akwai waɗanda suke amfani da waɗannan yaran suke ta'addancin su da suke yi, ko dai ta'addanci a siyasance ko kuma ta'addancin su na neman kuɗi. Akwai wani bawan Allah wanda ana gaya masa Yahuza Getso, Dr. Yahuza Getso. Masu bibiyar social media sun san hirar da wannan mutumin ya taɓa yi, yake ta yi da 'yan jarida. Wannan Yahuza Getso ɗin masanin dajijjuka ne, yana da ilimi akan sanin daji, domin yadda ya san dajikan da suke Afirka, ba wai Najeriya ba, ko jami'an tsaron Najeriya ba su san irin waɗannan dajikan, sirrin daji yadda mutumin nan ya sani ba. Yahuza ɗin nan, Dr. Yahuza Getson nan, ya fito media tun ba yau batun wajen watanni da suka wuce, ya ce duka 'yan kidnapping ɗin da suke cikin dajikanmu na arewa ko a Najeriya nan, ya ce an san su, an san gidajensu, an san iyayensu, an san inda suke a dajin, an san inda suke laɓewa, an san inda suke ɓuya, an san inda a yanzu in an tashi za a je a kama su. Shi da kansa ya je ya tafi hedikwata ta jami'an tsaron Najeriya. Shi wannan Dr. Yahuza Getson ba fa jami'an tsaro bane ba, amma ya je ya samu jami'an tsaro, ya ce idan an shirya yin maganin 'yan bindigan nan, ya ce shi zai jagoranci tawagar jami'an tsaron Najeriya, zai je ya nuna guri-guri inda 'yan kidnapping ɗin nan suke. Kuma da kansa Yahuza, Dr. Yahuza Getson nan, ya ce jami'an tsaron Najeriya sun san inda 'yan bindigan nan suke, sun san gidajensu, sun san inda kowa yake, sun san inda za su je su kama kowa. Amma saboda tsabagen ba aikin ake so a yi ba, zalunci aka sa a gaba, ba a yi ba. Shi yasa sai wannan abubuwan suka ci gaba da faruwa. Shi yasa ko da yaushe muke jan hankali, muke jan hankalin gwamnati kafin abubuwa su rincaɓe, kafin abubuwa su lalace. Kamar yadda muka faɗa, za mu ƙara maimaitawa, ba za mu iya haƙura mu yadda muna ji muna gani a dinga kashe mu da ɗaya bayan ɗaya, ƙarshe sai mun ƙare ba. Wallahi ba za mu yadda ba. Sannan maganar da Dr. Ɗan Gidan Gumi yake yi, wannan maganar da yake yi magana ce wacce take kwata-kwata bai kamata ya yi ta ba. Magana ce wacce bata dace ba a ce mutum irin sai na yin irinta. Wace magana ce? Yake cewa ya ji labarin mutane a arewa suna cewa za su haɗa kai su shiga daji domin me? Domin su je su kama, domin su je su yi maganin 'yan bindiga. Abin da yake cewa wai dukkan mutanen arewa inda za su haɗu su tankari 'yan bindiga, 'yan bindiga za su gama da su, to ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne, kuma ba za ka iya sage mana gwiwa ba. Idan muka ji a ranmu tunaninmu ya ba mu muna da makaman da za mu iya tunkara 'yan bindigan nan, za mu tunkare su. Kuma ba wanda ya isa ya ba mu tsoro mu fasa tunkarar su. Domin idan su mazaje ne, mu ma mazaje ne. Kuma ɗan gidan Gumi da kake cewa waɗannan 'yan bindiga ɗin wai an zalunce su, wani irin zalunci aka musu? Wani irin zalunci aka yi wasu 'yan Fulani ɗin? Ba wani zalunci da aka musu. In ma an zalunce su, 'yan uwansu ne suka zalunce su. Talakawan da suke kora suke kona ƙauyukansu, su suka zalunce su? Me suka musu? Idan ma an zalunce su, to sarakunan su ne suka zalunce su, domin sarakunan arewar Fulani ne. Idan an zalunce su, gwamnonin arewa suka zalunce su, domin majoratin gwamnonin arewa Fulani ne. Idan an zalunce su, manya-manyan masu riƙe burko da masu riƙe da mukaman siyasa a federal government, a presidency, su suka kware su, kuma manya-manyan yawanci ƴan uwansu ne Fulani. To waye ya zalunce su? Saboda haka wannan magana da kake faɗa magana ce wacce take ba hankali ba zai taɓa ɗaukan ta ba. Kuma bai kamata a ce mutum malami irin ka ya dinga mutuwa yana faɗa irin wannan maganar ba. Domin wannan magana ce irin wadda jahilai ya kamata a ce a bakin su ake jin irin ta. Ka ce wai ƴan bindiga wayannan Fulanin zalunta su aka yi, da aka musu me? Wannan ba daidai ba ne, ba a zalunce su da komai ba, ba abin da aka yi musu. Yadda ba a yi musu titi da kwata da makarantu masu inganci ba, haka mutanen da suke cikin gari su ma wannan halin suke ciki. Da irin abin da 'yan bindiga suke kirarin an musu na zalunci, haka mu ma 'yan Najeriya talakawa an mana. Makamai muka ɗauka, da muka ɗauki makamai, ko kuma makamai muka ɗauka don mu tafi mu yaƙi wani, amma su sun ɗauki makamai sun tafi suna yaƙa talakawa. Ta talakawa suka musu me? Me suka musu? Talakawa su ne suka ci haƙƙinsu, su suka ƙi musu titi, su suka ƙi musu, suka ƙi ware musu gurin kiwon shanunsu. Talakawa suka yi musu wannan. Sarakunansu na gargajiya wa inda Fulani ne su suka musu wannan. Gwamnonin da aka yi arewa su ne suka yi musu wannan. Amma saboda tsabar rashin mutunci, wasu masu maganganu irin naka, mutane su dinga fitowa suna cewa ai Fulanin nan zalunta su aka yi, kana ƙara zuga su. To wannan abin ba zai haifar mana da ɗami ba, zai haifar, wallahi ba zai haifar musu da ɗami ido ba. Kuma muna faɗa, muna ƙara maimaitawa, wallahi summa tallahi, ko dai shugabannin Fulani su taka musu burki, ko kuma idan suna ganin wa'annan yaran sun isa su kwata musu yanci irin na zalunci wanda suke ƙoƙarin a ganin su wai an danne musu za su kwata musu, to shege ka fasa tsakaninmu da su. Muna nan. Abin da zan rufe da shi shine, akwai wani malami da naje na cewa Hausawa ba su samu matsayi ba sai da Shehu Usman Dan Fodiyo ya zo. Su ba komai ba ne ba, su ba su a komai, ba su ma zama mutane ba. Shine gabar dama da nake so, wai Hausawa ba su zama mutane ba sai da Shehu Usman Dan Fodiyo. To na farko abin da nake so in gaya wannan malamin, Shehu Usman Dan Fodiyo mujaddadi ne shi. Ba shi ya kawo musulunci Najeriya ba, kafin ya zo ma akwai musulunci, number 1 kenan. Ban ce bai yi ƙoƙari ba, amma ina so in tabbatar maka kafin ya zo akwai musulunci a Najeriya. Sannan abu na biyu, shin wanda ba musulmi ba shi ba mutum ba ne? Idan ka ce a matsayinka na malami, eh, wanda ba musulmi ba shi ba mutum ba ne, tunda ka ce wancan lokacin an zo an samu wasu ba musulmai ba, shi yasa ba mutane ba ne. Fulani suka mai da su mutane, to ni na ƙaryata ka, kuma ayar Qur'ani ta ƙaryata ka a matsayinka na malami. Domin abin da yasa ayar Qur'ani ta ƙaryata wannan maganar taka, Allah subhanahu wataala cikin Alƙur'ani ya kirawo mutane gabaki ɗaya, ba wai ya kirawo masu imani ba. Allah ya ce, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wannan kiran duk tafsirin duniya ka je ka duba, kira ne wanda Allah subhanahu wataala yau mutane gabaki ɗaya. Sannan kira na biyu, Allah subhanahu wataala ya ce, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Wannan kiran ma ba iya masu imani aka kira ba, gaba ɗaya mutane aka kira. Saboda haka a cikin Alkur'ani in ka je akwai ayoyi daban-daban daban-daban wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce, in ya ce ya ayyuhan nas, yana nufin mutane baki ɗaya. To babu ta inda za a yi a lokacin da Alkur'ani ya yadda da mutanen da ma ba musulmai ba ne, a wani kiran yana haɗa su gaba ɗaya ce ayyuhan nas. Kai ka zo ka ce a da kafin Shehu Usman Dan Fodiyo ba mutane ba ne ba. Wannan cin fuska ne, wannan labari ne ko zance ne na zalunci, zance ne na rashin mutunci, na kin wani jinsi. Dole mu gaya maka wannan ba daidai ba ne ba. Saboda haka Hausawa Ko da lokacin da akwai maguzawa cikin su ba musulmai ba ne ba, mutane ne. Ƙarya ne kace ba mutane ba ne, domin a Qur'ani Allah ya kirawo har wanda ba musulmai ba da sunan mutane. Kai ka zo ka ce ba mutane ba ne, ta ina? Okay, yanzu in na fuskance ka da kai da ire-iren ka, shi yasa na ce har da malaman da suke cikin Fulani akwai waɗanda suka aka haɗa kai da su ake zalunta mu. Shi yasa to muka fita muku a giya. Wallahi sun matallahi, ko ku taka ƴaƴanku burki, ko kuma kowace wacce ko komai ta fanjama fanjam. In kuma kuna ganin ƙarya ne, shege ka fasa tsakaninmu da ku. Wassalamu alaikum akan wannan magana.